بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل ميزان العدل إلى أكف ذوي الألباب، وأرسل الرسل مبشرين ومنذرين بالصواب والعقاب، وأنزل عليهم الكتب مبينة للخطأ والصواب، وجعل الشرائع كاملة لا نقص فيها ولا عوج. أحمده تعالى حمدا من يعلم أنه مسبب الأسباب، وأشهد بوحدانيته شهادة مخلصا في نيته غير مرتاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله وقد صدر الكفر على وجه الإيمان الحجاب، فنسح الظلام بنور الهدى وكشف النقاب، وبين للناس ما نزل إليهم وأوضح مشكلات الكتاب، وتركهم على المحجة البيضاء لا سرب فيها ولا سرابة. وصلى الله عليه وعلى جميع الآل وكل الأصحاب وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الحشر والحساب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ina mai ƙara jaddada godiya ga Allah tabaraka ta'ala, wanda bisa yardarsa da amincewarsa da yardarsa muka sake ganin fuskokinmu a daidai wannan yammaci, daidai da wa'innan sa'o'i na yanzu, sa'o'in yammacin ranar Litinin kenan, 17 ko? 17 ga watan Sha'aban, wanda ya daidai shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam daga barin Makka zuwa birnin Madina. Allah ya sake ara mu da lokaci don ci gaban darasi da muke gudanarwa a wannan farfajiyar wannan masallaci na Masjid Diyufur Rahman daga nan garin Mina. Tare da mu, idan yan uwa ba su manta ba, muna tare da littafin babban malamin nan magabaci daga cikin magabatan mu na gari, al-Imam Abu Muhammad Abdullahi bin Muslim ibn Qutayba, wanda idan kana tare da mu za ka ɗaukar ta hakiki na Muhammad Muhyiddin Al-Asfari, domin wayanda suka wa littafin tahqiqi daban-daban suke, amma muna tare da tahqiqi na Muhammad Muhyiddin Al-Asfari. Allah ta'ala shi wa wayannan malamai magabata rahama, Allah ya ba mu ikon koyi da su. Shafi na 17 a inda darasinmu ya tuke, kuma wanda za mu ɗauka daga inda muka ajiye. Idan yan uwa ba su manta ba, darasinmu na dab da ƙarshe shine wattafaqumus sura'u baina hadhihi al-madaris. Mu yi bahasi ne dangane da abin da ya shafi qadiya kamar haka: baina ahlur ra'ayi wa ahlul hadith. Wannan shine babi din, rata ko bambanci da ke tsakanin malaman hadisi da malaman kiyasi. Mun karanto abin da muke iya karantawa a ciki da irin bambancin ra'ayi da ke tsakani. Malam sai ce wattafaqumus sura'u baina hadhihi almadaris. Da haka kokowa ta girmamu, ta faɗaɗu tsakanin waɗannan makarantun ne guda biyu, madarisu ahlul hadis wa madarisu ahlul ra'ayi. Wa kana likullin minha ulama, sai kasance kowane daga cikin ɓangarorin nan guda biyu akwai malamai, kowane yana da malami ko malamai, wa hujajun wa nadarat, kowannen su yana da hujjoji da yake kafawa da kuma tsokaci tsokaci ko wajhatun nazar akan matsaloli ko masail.
Malai ce wa ullifa fi zalika kutubun, an wallafa littattafai cikin wannan sha'ani, cikin wannan rata ko bambancin da ke tsakani, dafi'un biha kullu ashabi mazhabin an mazhabihim. An rubuta littattafai, an wallafa littattafai daban-daban, kowane yana kariya da ita ga dukkan kowane ma'abuci mazhaba daga cikin mazhabobin nan. Ina nihin mazahibu ahlul hadith wa mazahibu ahlul ra'ayi. Kowane yana kafa hujja, yana iya ƙoƙarin kariya dangane da tafarkin da ya ɗauka. Wal kitabul ladzi baina aydina, littafin da ke gaban mu a yanzu da muke karantawa shine Ta'wilul Mukhtaliful Hadith, fassara game da wato saɓani na hadisai ko waɗanda suke cewa hadisai sun yi karo, su ɗauki wata matsala wacce ƙila nasoshi guda biyu sun zo a kanta, sai ce to kaga ana akwai tanakuli tsakanin wannan da wannan, wanda shine aikin da al-Imam Ibn Qutayba yayi a wannan littafi, Allah ya masa rahama. Yantasiru fihi Ibn Qutayba, wanda Ibn Qutayba yana kawo agaji da kariya da shi wannan littafin. Wa huwa min a'lam madrasatul hadith. Al-Imam Ibn Qutayba yana daga cikin fitattu taurari waɗanda suka yi fice a wannan makaranta ta ma'abuta hadisi. Ganin cewa da yawa wasu sun saba wa tafarkin hadisi, lokacin da suke ɗaukar hadisi su gara shi da wani hadisi, ya ce to aiku ba za a yi haka ba, ba tare da an yi bayani ba. Wannan yasa Imam Ibn Qutayba ya ɗauki alƙalaminsa mai albarka ya rubutu wajen ba da kariya akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa'inda wa'insu suke garawa. Yace kun ce kaza kan matsala kaza akan hadisi kaza da hadisi kaza, amma ga abinda hadisi kaza yake nufi, ga kuma abinda hadisi kaza yake nufi, kamar yadda za mu gani cikin darasin insha Allah kare. Da haka yana daga cikin fitattun malamai a wannan makaranta ta Madaris Ahlul Hadith ko Madrasatul Hadith. Li madrasatu Ahlul Hadith wa yadfa'u hujajul madaris al mukhalafa ila darajatin qad yubalagu fiha bi naqdin wa tajrihin a'lamuha. Da wannan makaranta ta ma'abuta hadisi, al-Imam Qutayba yake da kaso a ciki, yake da tacewa a ciki, yake da masaniya a ciki. Wa yadfa'u hujajul madaris, wanda yake ingije hujjojin madarisul mukhalafa, makarantun da suka sa'a ma makarantar ma'abuta hadisi, ila darajatin, wanda ya kai shi har zuwa ga mataki ko matsayi qad yubalagu fi, wanda ya zurfafa a ciki, bi naqadin, wajen naqadi, wa tajrihin a'lamuha, da kuma wato jarraha fitattun malamai a wannan ɓangare na madarisu ahlul ra'ayi. An gane da kyau, al-Imam Qurtubi bin Qutayba ya zurfafa, ya faɗaɗa, har ya kai yana jarhi akan waɗannan fitattun malamai na wancan ɓangaren. La siyama, ballantana ma, fi tanawulihi da a'immatu ahlur ra'ayi, a lokacin da yake ɗaukar shugabanni ma'abuta ra'ayi, ma'ana madarisu ahlul qiyas, a lokacin da yake ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya, hatta ittahama Aba Hanifa, hatta kai ya tuhumi Abu Hanifa Nu'man ibn Sabit, wanda shine jagora ko shugaban da ake danganta su da cewa madarisu ahlul ra'ayi wan nazar wal qiyas. Ta kai ga al-Imam Ibn Qutayba ya ɗauki Abu Hanifa Bi ma'ana ya tuhumi Abu Hanifa bima sawfa yaridu fil kitab, da irin abin da sannu zai tisgo cikin littafin nan idan mun shiga ciki. Min ittiba'i li ahwa, na cewa yana bin son zuciya, yana bin son rai. Wa safahin, kuma yana wato wauta fil ahkam, a cikin hukunce hukunci. Hatta kaga al-Imam Ibn Qutayba ya tuhumi Abu Hanifa da wannan, tare da cewa ba shi kaɗai ke tuhumarsa ba, ba shi kaɗai ke tuhumar su da wannan ra'ayin ba, amma babu shakka ya kai makura wajen tuhumarsa. Sai malam ya ce wa hada bila shakkin, wannan ko babu ko kwanto, tatarrufan ne ghairu maqbulin, wato jefa abu ne kai tatarifin zance akan wata qadiya ko akan wani wanda yake abin ba karɓaɓɓe ba ne kai tsaye. Wato ba a yiwuwa ya zama abin ya tafi a haka kai tsaye ya zama ya karɓu. Bal a'a, huwa ta'assub, akwai ta'assubanci a ciki, alladhi yahmilu al-insan, wanda yake iya ɗaukar ɗan adam azal gulwi, hayyazi hayya kai shi ga wace iyaka cikin lamarinsa. Domin wajen suka ko yabo, ku fahimci wani abu, a wajen suka ko yabo soyayya aka wuce iyaka. Idan ka cika sukar mutum, ka cika ɓata shi, to za ka wuce iyaka cikin lamarinsa. Ta haka kun ɓangaren yabo shi ma, in ka cika yaban mutum da zurfafuwa a yawansa, shi ba za ka yi wuce mi, za ka yi wuce iyaka. To a nan mai takadimi ɗin shine mai wannan maganar, shine Muhammad Muhyiddin Al-Asfari, wanda shi takadimi na littafi ɗin yana cewa al-Imam Abi Muhammad Abdullahi bin Muslim ibn Qutayba ya zurfafa, ya kausasa wajen raddinsa ga Abu Hanifa da mutanensa, tare da cewa ba dukkan abin da ya faɗa da yake karɓaɓɓe ba. Ina fatan mun gane. Da haka ya ce bal huwa ta'assub alladhi yahmilu al-insanu ala al-gulwi, a'a, ta'assubanci ne wanda yake ɗaukar mutum zuwa ga wuce iyaka fi naqd al-khasum, a wajen bibiyar abokin husuma. In kana bibiyar abokin husuma, to zai wahala baka dan zurfafa ba kuma ka wuce iyaka ba. Wannan shine abin da Muhammad Muhyiddin Al-Asfari yake magana a nan. Sai malam ya ce wa yabqal kitab, al-kitab, littafin zai wanzu ba'da zalika, bayan haka ya zama min khiyarati ma ullifa fi babihi, yana daga cikin mafi alkhairin abin da aka wallafa a wannan babi nami na ba da kariya ga hadisin Annabi ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan littafi da ke gaban ka kai, wato kai ɗalibi, babu ko shakka yana daga shine littafi mafi alkhairi wallafar da aka yi a wannan babi na ba da kariya akan sunanin manzon Allah. Allah shi masa rahama. Difa'an anil hadith, ya ce ba dan kuma dan karewa, ba da kariya dangane da hadisin manzon Allah, wa bayanan liwajhihi alhaq fihi, da kuma bayanin fuskar gaskiya a cikin hadisan manzon Allah. Babu ko shakka al-Imam Ibn Qutayba yayi rawar gani, kuma mutum ne wanda ya kamata a jinjina masa. A irin wancan lokaci da ƙalubale yayyawaitu da jayayya da gardama da munazarat a wancan lokaci, wannan hici kaza, wannan hici kaza, wannan ya rosa, wannan ya bata, wannan ya gyara, aka yi ta karo a wannan lokaci. Yace to ai ba baki ko ba munazara ta ko ba, ya kamata mu yi rubutu. Yasa idan matsala ta taso ko a yau wanda take cin karo da juna, ya kamata malamai su ɗau alƙalami su rubutu a kanta. Domin da ba a yi rubutun ba, na baya da ba san me ya faru ba. Yawa kun ba za su gane wajen hatin nazar ɗin da aka yi akai ba.
Da almunazaratin da ta gudana. To don haka dai za mu ji idan mun shiga cikin tsakiyar rubutun ko farfajiyar littafi ɗin, to za mu je yadda abubuwan suke ta gudana. Don ka gane cewa ba a yau ne wasu ke ɗauka hadisan manzo Allah su rauke su da wasu ba. Kamar yadda yanzu aka samu waɗanda suka karyata hadisan ma gaba ɗaya. Wato abin ya samo asali da daɗewa. Shi yasa idan kana karatu a littafan magabata, abinda duk ke faruwa a yanzu ba zai baka mamaki ba, ballantana ya baka tsoro. Ba mamaki ciki, ballantana tsoro. Ka san abin dama zai faru, ya ma faru. Yawwa, duk wani abin da ka ga wani mujrimi yana yi a yau, irin su masussuka, irin su ɗan gungu da sauransu, duk ba zai baka mamaki ba. Kuma wannan yana tabbatar maka da gasgatuwar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya faɗi magana ta tabbata. Malam ya ce wa tawdihan lima tawahhamahu az-zari da min al-ittirab wa shakk, da yadda al-Imam Ibn Qutayba Allah ya taimake shi yana haskakawa, yana bayyanawa dangane da abinda masu zarwance suke tuhumar sadishi min ittirab, na cewa akwai ittirabi a hadisan manzon Allah, wa shak, akwai kokonto. Kaga da haka aka fara da wannan hadisi akwai ittirabi cikin sa, wato yana da ya an juya shi, ya birkice yake, ba daidai yake ba, wato kai ya koma kafa, kafa ta koma kai, haka suke cewa. To sai mala ya ce hadal kitab, daidai muke ko? Wannan littafi da ka gani da ke gabanka ya kai mai karatu, wajadtu hadha alkitab matbu'an. Muhammad Muhyiddin Al-Asfari ya ce na tarar da wannan littafi an riga ko an buga shi, da tashihin, da gyara, wa dabtin, da kuma tsari na Sheikh Muhammadu Zuhudi An-Najjar min ulama'il Azhar Sharif, ɗaya daga cikin malaman Jami'atul Azhar Sharif, Misr kenan. Allazi ashara ila amalihi, wanda yayi ishara manuniya zuwa ga aikinsa, fi bil kitab, wato amaluhu fiya, wanda bakina, inji Muhammad Muhyiddin Al-Asfari, ya ce wanda bakina yayi ishara zuwa ga aikinsa bil kitab, da wannan littafi na al-Imam Ibn Qutayba, Ta'wil al-Mukhtalaf al-Hadith. Faqala, sai ya ce innahu amara ila taqsib al-kitab, ya miƙe tutur zuwa ga kasa wannan littafi ala nizamil fikrat, akan tsari na fejuka, feji feji, thumma dabt al-ayat al-qur'aniyya, sannan tsara ayoyi na alqur'ani. Wato daga cikin aikin da shi Muhammad Muhyiddin al-Asfari yayi a littafin, an gane ko, nizami na fikirori na wato feji feji, da kuma dabti na al-ayatul qur'ani, da ayoyin alqur'ani, wal abyatu sha'iriyya, da kuma ayyuk abin nan baitutuka na wake-wake. Wa annahu hafizun ala ta'liqat musakhih al-awwal, wato yana magana kan wato kan shi littafi, kan shi wanda ya fara buga littafin kenan, matabu'in farko da aka yi, shi yake magana a kansa. Yace wa annahu, kuma shi dan uwa, hafizun ala ta'liqat musakhaf al-awwal, ya kiyaye ta'aliqat, ta'alikan da aka yi, waɗanda aka yi gyare-gyare, aka inganta shi tun a bugun farko. Ba ya ce mana ya tarar da shi a bugun farko ba? Na'am. Ya ce bugun farko da na Shehu Ismail al-As'aridi rahimahullah, wato wanda shi ya fara yi wa littafin wannan dab'i da muke magana a kansa, ba shi Muhammad Wahiddin al-Asfari ba. Nashi bayani zai zo gaba ko? Dan kamar na ambace shi anan. Allazi bazala juhdahu, Wanda wannan malamin Sheikh Ismail Al-As'aradi, Allah shi masa rahama, wanda ya baza iya ƙoƙarinsa min qibali amin qablu fi ikhraj al-kitab, tun da can wajen fitar da wannan littafi, fi awasit shahr al-jamad al-ula, a tsakatsakin, haka ne ko? A tsakatsakin watan Jimadal Ula, a daidai shekara ta 1326 bayan hijira. Summa zakara Shaykha An-Najjar, sannan ya ambaci Ash-Shaykh An-Najjar annahu faraga, ya ƙare, ya kammala, min taba'atihi, na buga wannan littafi din, limarrata saniya, a karo na biyu, shi ma a daidai shekara ta 1376 da 86. Na'am. Malai cewa idza kana lishaykhaini fadd sabak, idan ya kasance ga wa'annan malamai guda biyu suna da fifiko na gabata fi ikhraj kitab, wajen fitar da wannan littafi Tawil al-Mukhtalif al-Hadith, ila hizin nur, zuwa ga wato ainihin daura da haske, daura da haske, wa badalan wasa'ahuma, da kuma bayar da himma wajen ayyukansu da suka yi, fi muqabalatihi alal asli, wajen kalubalantar littafi akan asalinsa al-mahtut, wanda an riga an buga, an yi kofin ɗinsa, wa sharha ba'd al-kalimat fihi, da kuma sharhanta sashen wa'insu kalmomi a cikin littafin. Jazahumallahu khaira, Allah ya saka musu da alkhairi, amin. Malai la siyama a Shehul al-As'aridi, ballantana ma shi wannan malam al-As'aridi rahimahullah, allazi Aqaba ala ma ra'ahu, wanda ya bibiya ga abin da muka gani daruriyan, wanda yake na tilasti, na zama abin da yake muka ga cewa akwai har yanzu akwai buƙata, lalura ta taso ta buƙata, mimma abqaitu ba'dahu, dangane da abin da muka wanzar da sashen shi littafi din. Sai ce faqad ra'aitu. To wannan shine jawabi nawa na Muhammad Muhyiddin Al-Asfari. Sai ce faqad ra'aitu, na gani cewa annal kitaba, shi wannan littafi Tawil al-Mukhtalaf al-Hadith, yaftaqiru, yana akwai buƙata, yana akwai bukatuwa, littafin yana da bukatuwa ila mazidin min ad-dabt, ƙara masa tsari, wal itqani, da tsaftacewa. Wala tazalu fihi akhta'un fi at-taba'a, bisa ga cewa kurakurai ba za su kushe ba a cikin sa wajen bugu. Duk yadda kai littafi ka buga, wato ka rubuta shi, in aka je wajen kwafin, to sai an samu wani abu ya sayar ko wani abu ya shigo. Wannan a ɗabi'a ce tawa, wato ta bugun littafi. Sannan shi kansa marubucin littafi, malamai suna cewa yadda katibu a'ama walau kana aliman, hannun marubuci da yake rubutu kan matsala ta addini, to makaho ne ko da ko malami ne. Bi ma'ana, wato wani lokaci kuskure na iya bijirowa, ko da abin da yake rubutun ya san abin da yake rubutawa akai, amma ana iya samun kuskuren hannu. Kuma duk wanda yake marubuci ya san da wannan lalura. Yawa, don haka za a buga littafi a wannan shekara, a ci gaba da yaɗa shi. Ana cikin karatunsa sai a ga wasu kurakurai suna bayyana, sai a sake komawa a buga. Duk da hakan baya hana wani kuskure ya sake shigowa. Mun gane da kyau? Sai malai ce kama annal kitaba yahtaju ila muqaddima, kamar yadda ya zama shi littafin kansa kuma har yau yana buƙata zuwa ga gabatarwa mukhtasira, a masa muqaddima takaitacciya, tada'ul qari fi dhuruf allati ulifa fiha hadha alkitab, wadda za ta dora ɗalibi, za ta dora mai karatu a cikin zuruf, ayyuka, ya fahimci ayyuka allati ulifa fiha hadha alkitab, wacce aka wallafa littafin a cikin ta a wancan lokaci. Lokaci ne na jayayya, lokaci na nazariyat, muqabalat, ga sunan dai da faɗi a wancan lokaci. Zamani ne na tunkaho da ilimi.
Zamani ne na karo tsakanin sunna da bidiyoyi, ko tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. An gane da kyau? To a dole wato malai ce na kyau a gabatar da mukaddima da za ta aje mai karatu a cikin wannan zurufu din, ya san ina aka faro, a ina aka taso, kuma ina za a. Malai ce ne makkina fahmul ara, ta yadda zai yiwu ga mai karatu ya fahimci, zai yi masa ya fahimci ra'ayoyi allati yaqifu alaiha, wanda yake tsayuwa a kanta, wa yastafidu min si'ati ittila'ikum, ya kuma fa'idantu bisa ga yalwa ta nazari da leƙowa, ya zama yana da wato si'atul ittila, yalwacin leƙowa da karantawa dangane da al-mu'allif rahimahullahu, mawallafin littafin, ya san ma wane ne mawallafin littafin, ya san wane ne shi, menene matsayin mawallafin littafin Allah sunnati akan sunan manzon Allah, shine ba da kariya. Wa husnul ta'wilahu, da kuma kyakkyawar fassarar da yake wa nasoshi, lima yabadu min ta'arudin, dangane da abin da yake bayyanuwa na gicciya, a ce wannan nasi ya gitta ma wannan nasi, bi ma'ana tsakanin wannan hadisi da wannan hadisi akwai at-ta'arud, akwai cin karo. To wannan cin karo din, wattanaqab kubi, da kuma tunka da warwara, a ce ai wannan fil nusus, a ce ai cikin wa'annan nasoshi akwai tunka da warwara. Wannan shine aikin da malamin yayi. Wasu sun taso suna gara hadisan manzon Allah, su ce hadisi kaza ya ci karo da hadisi kaza, hadisi kaza yana tanakuri da hadisi kaza. Wannan yasa al-Imam Ibn Qutayba yayi tsayin daka wajen tantance wa'annan matsaloli da kawo gyare-gyare da kawo sauyi, domin kada a bar irin wannan matsala tana ta faruwa ba tare da rubutu akan ta ba. Mutane na baya za su samu rudani, za su kuma za a jefa su cikin shakka akan hadisan manzon Allah. Ba shi ba ne ba. Malace duna an ya ta'assara bi wajhatin nazar, ba tare da shi wa'inda, ba tare da mutum wanda suka biyo baya ba, ko shi mai karatu ba, ba tare da wato tasirantuwa ba bisa ga fuska ta nazari ta tsokaci nawa al-mu'allif gafarallahu la da shi ba wallafin. Dole ka wato ka fahimci wajhatun nazar inda ya dosa game da wannan littafi ko game da wannan rubutu. In baka san inda ya dosa ba, to wataƙila ba za ka fahimci shi ba. Malam ya ce, lahu fi hamalatahu ash-shadida ala ashabir ra'ayi. Ka fahimci wane ne shi, me wajhatun nazar na mawallafin littafin Allah shiga ta masa dangane da yadda ya ɗauki tsanani akan ma'abuta ra'ayi, ya tsananta musu, ma'ana bai ɗaga musu ƙafa ba. Dan ɗaga musu ƙafa yakan zai iya janyo ramukan da za a zo a yi ta tuba-tubai ana faɗa ba. Da haka shi ɗan bid'a ba a ɗaga mai ƙafa, haka munafikin addini ba a ɗaga mai ƙafa. Allah ya ji kan babban hotoro ba dan ya mutu ba. Wata rana yana magana, sai wani ɗan shi'a, yana jin ɗan shi'a ne kira shi, ce da kake zagin ɗan shi'a, akwai zagi ne a musulunci kake ta zagin sa kana faɗa musu? To dai ta ba amsa sai ce ai munafikin addini ba a raga masa. Allah da kansa ya ce ba a raguwa ga munafiki. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa galluz alaihim wa ma'awahum jahannam. Ko ba haka Allah ya ce ba? Allah ya ce ya kai wannan manzo ka yaƙi kafirai, malaman musulunci suka ce da takobi, ka yaƙi mushrikai da takobi. Sai ce wal munafiqina, da munafikai, su kuma munafikai bil hujjaji, ana yaƙar su ne da hujja. Wa ghaluz alaihim, Allah ya ce ka matsa musu, wato ba a daga kafa. In aka banci mutum munafiki ne, komai malantakarsa, wallahi komai iliminsa, kar ka daga mai kafa.
Haka Allah da kansa abin da faɗa, duk sassaucin da ka ana yi a yanzu, musamman Ahlus sunna sun sassauce. Wallahi malam, har ɗan biɗa wai yana da ta cewa yanzu kai mai addinin Tijani har ma yake da abun faɗa, kai da kake addinin mafarki. Dan Allah ba mafarki ba ne. Ta ya za a yi ka sassauta ma wanda ke da addinin mafarki? Shi fa mafarki aka yi aka gaya masa kawai sai ya yadda. Mafarkin an ga annabi ya ba da Tijjani, ya ba da ɗariƙa, kuma shi kenan sai ya yadda. Kuma duk abin ya ƙare a mafarki. Da masu cewa duk satin Allah sai sun ga manzon Allah duk sati. Da masu cewa manzon Allah sun zuwa da manzon Allah a wani ɗaki. Da masu cewa sun yi karatu Sahihul Bukhari a wajen manzon Allah. Wai Sahihul Bukhari shekara ta saukarsa 7 yana karatun Sahihul Bukhari daga farkon sa har ƙarshe a wajen manzon Allah. Manzon Allah ne zai taso ya zauna a wani zaure bayan ya mutu, wai ya karantar da wani mutum Sahihul Bukhari. Kai, wato dan bid'a ya ji daɗin sa. Shi baya ma iya ko kunya ma dan bid'a bai da, wallahi ba su da kunya. Na'am. Ana dama ana girma mabiyan ne jahilai abin na amawa akan irin wannan qadiyya ta tsune gizo da koki. Allah ya sauka mana. Da haka a nan wato kada mai karatu yayi tasiri game da mafuskantar mawallafin littafin al-Imam Ibn Qutayba wajen ɗaukar tsanani da yayi akan ma'abuta ra'ayi, wa musawatuhu iyyahum, da kuma fit tahajjumi, da daidaiton da yayi da su wajen tahajjum, wajen kai hari. Ai su ma suna kawo hari, galibi ma suke kawo hare-hare, ba haka ba ne ba? Halin da muke ciki a yanzu, yan bidan suke kawo hare-hare. To don ka fahimci haka, ma arbabu dalali wa zai, tare da kofofi na batattu da wuce iyaka, karkatattu, min al-mukhalafina fil usuli, da wa'in tare da wa'inda suka saba a cikin asali. Menene al-asal? At-tauhid, al-aqida. In ka ji an ce al-aslu a manhajin Ahlus sunna jama'a shine tauhidi, aqida. Wanda suka saba ba a baban aqida. Yanzu mutum da ya saba baban aqida sai a ƙyale shi. Yanzu mu bar mutane mu daina maganar cewa ba tauhidi ba ne siffanta Allah da Allah bai, wato Allah baya sama, baya ƙasa, baya gabar, baya yamma, baya kudu, baya arewa. Fa innaka tasuful ma'dum. Wannan aqidar kana siffanta abin da babu ne. Ana siffanta Allah da babu? Kace Allah bai sama, bai ƙasa, bai gabar, bai yamma, bai kudu, bai arewa. To ina yake? 0 over 0 nawa ne? 0. In ka tara babu dubu sunanta babu. To ba a siffanta Allah da wannan. Mu'tazilanci da jahamiyanci. Na biyu, cewa Allah na nan ko'ina, da ko'ina akwai Allah. Shi ko jahili kace masa ko'ina akwai Allah sai yadda. Amma ba a siffanta Allah da zatin suna nan ko'ina, sai dai a siffanta Allah da ilimin suna nan ko'ina. A hada bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Wannan ita ce kaida. Ilimin Allah ya kewaye ko'ina, ya kirge komai kirgewa. Amma zatin sa ar-rahmanu alal arshi stawa. Zatin Allah yana saman al'arshin sa ya daidaito. Kuma wannan daidaito babu wanda ya sai ga maka ga yadda Allah ya daidaito. Kar kai tunani kai wahami yadda yan bid'a suke wahami cewa wai to kafin al'arshin Allah yana ina. To mu mun sani. Kafin wai kenan suna siffanta Allah ya jingina ko ya zauna ko ya kashingida akan al'arshi. Yasa suke cewa to kafin al'arshin Allah da me ya dogara? Allah na da madogari ne? A ka'idar larabci ya ce ala, Kullama fawqaka huwa ala. Duk abin da a saman ka ko ba akan kai yake ba, sunansa ala. Yanzu hulan nan a kaina take, sunanta ala. In ma haka take a kaina, sunanta me? Ala. To da aka ce maka Allah na sa ce maka aka ya zo ya zauna ne, ya zo ya kashin gyaɗa ne, ya zo ya kwanta ne, ballantana kai wahamin cewa wai a gaya maka kafin al'arshin Allah yana ina. Ay la yasalu amma yaf'alu wa hum yasalun. Allah ba a mai tambaya cewa yaya yake ko yaya yayi, yaya kafin kaza yaya. Allah ba a masa wannan tambaya. Wannan ma izgilanci ne, ilhadi ne ma, ilhadi ne. Da haka suke rudar jahilai da wayannan. Ba a ma kiran wayan abubuwa da muka faɗa na ɗaya da na biyu tauhidi. Ba tauhidi ba ne, ba tauhidi ba ne, ba tauhidi ba ne. Ka duba tauhidin alkaulai. Bari zai wata za mu ɗauko tauhidin alkaulahi, ku ji tauhidin ‘yan bid'a, ‘yan ɗariku. Wallahi duk wanda ya da wani tauhidi arne ne. Duk wanda ya da wannan wai a matsayin tauhidi kafiri ne. Ka siffanta Allah da cewa Allah na magana cikin harshen ɗan adam. Ka siffanta Allah da ɗan adam na iya zama Allah. Matakin farko, la ilaha illa huwa. Mataki na biyu, ɗan adam yake la ilaha illa anta. Mataki na kashi, la ilaha illa ana. Wai kai ɗan adam zaka iya zama la ilaha illa ana. Tauhidi, in tauhidi yake busa, wai shine la ilaha illa ana. Amma wai kalmar tauhidin amawa shine la ilaha illa huwa, shine tauhidin amawa. Amma tauhidi, in mai tauhidi yake koli koli, to shine kalmarsa shine la ilaha illa ana, wato babu wani abota da gaskiya sai shi. Wai shi dan adam din yanzu ba shine yake furucin magana ba, wa inna ma yantiqu rabbu ala lisanihi. Allah ne ke magana a harshen dan adam. Wato Allah ya shiga dan adam, dan adam ya kwabe ya zama Allah. Allah na magana a harshen adam. Wannan tauhidi mushrikan banza kawai. Wallahi wa'annan mutane wa islamuhum lafazan mujarradan, musuluncin su lafazi ne na baki. Musuluncin su lafazi ne na baki. Haka za ka same su. Ya buduna alfa ilahun wa ila, suna bautan alloli dubu tare da Allah. A kama wancan, a kama wancan, a kama wancan, a kama wancan, duk sai a hada da Allah. Wai bautan Allah yake yi. Fasara imanuhum shirkan wa islamuhum lafazan mujarrad. Tauhidi, imani ya zama shirka, musulunci ya zama abaka. Na'am. Kare ku. Eh, wai wata ce hujja ko? Eh, yahudu bai to cewa kan shiga ne. Kalmar yahudu, wato yahudu bainal mar'i wa qalbihi, cewa kan shiga ne. Ai ana magana shirya ce, in Allah bai yarda shirka shirya ba, sai ya shasha maki tsakanin zuciyarka da gaskiya ko da musulunci, ba za ka gane ba. Cewa kai shiga ne, kalmar shiga ce yahudu. Ka taɓa ganin kalmar yahudu a larabci ta nuna shiga? Allah na shiga tsakanin ɗan adam, ya sai ya shiga zuciyarka shi Allah. Tsarewa, ya tsare, ya sha makanci tsakanin zuciyarka da kai. Ai ta duk wanda za a ba za ka gane ba. Da haka za ka same su. Sai mala ya ce wa bainal mujtahidin, tsakanin masu ijtihadi fi taqaddumi ba'd al-masadir at-tashri'i, wajen gabatar da sashen masdarori na shari'a, min ahli sunnati da ahli sunnah jama'a. Wato ka gane ma'abuta dalala wa zayg min al-mukhalifin fi usuli, tsakaninsu da masu ijtihadi wajen gabatar da sashen masdarori, tushe na shari'a, daga ahli sunna wal jama'a. Gane wannan da kyau. Malaici wa kadhalika, haka nan kuma Fa inna nususul ahaditha, lalle nasoshin hadisan manzo Allah, allati hiya maddatul kitab al-asasiyya, wadda ita ce madda ta littafi din, topic shine topic na littafi din al-asasiyya wanda aka gina foundation a kansa, wato na asali. Malace laysat mukharrajatun wala munaqqahatun mimma qad yaqa'u kathiran min al-qurra'i biwahmin. Kafin shi gabatar da wannan aiki da shi yayi, Muhammad bin Dini al-Asfali, shi muke magana a maganganunsa muke karantawa yanzu. Kafin shi aikin da zai iya yi bayan abin da aka yi na littafin ada, ya ce littafin bai zama mukharrajatun an fitar da shi ba, wala munaqqahatun ba a tsaftatar da shi ba, mimma qad yaqa'u, daga abin da hakika yana iya aukuwa ko faruwa, kathiran da yawa, min al-qurra'i, na daga makarantar littafin, in suka ɗauka su karanta shi, bi wahamin, wahami na iya faruwa tare da su. An gane da kyau? Kaure hadhihi nusus, bisa ga kasantuwar wa'annan nassoshi, min sunnati, na sunnan manzon Allah, bi darajatin wahida min as-siqati wa quwwati hujja, kasantuwar su wajen daraja ɗaya wajen inganci da ƙarfin hujja, domin duk hadisin da ya inganta daga manzon Allah, hujjarsa ta da ƙarfi, hujjarsa mai ƙarfi ce. Kama annal ayatul qur'aniyya lam takhruj, tare da cewa ayoyin Qur'anin ma da ke ciki ba a musu takhariji ba, ba a fitar da su sura kaza aya kaza ba. An gane ko? Amma duka cikin yana daga cikin aikin da wannan Muhammad Muhiddin Al-Asfari, Allah ba shi iko ya gabatar. Lihaza, wato yana cewa wayancan nassoshi na hadisai na sunna ba daraja ɗaya suke ba wajen inganci, wasu sun fi wasu inganci, wasu sun fi wasu ƙarfin hujja. An gane ko? To daga baya duk aka fitar da wannan, shi ya yi wannan aiki a kai da tantancewa matsayin hadisi da kuma ƙarfin hadisi ko ruwaya. An gane da kyau? Malai ce da hada kullihi, da wannan ne dukansa, amattu min miƙe tsaye, ila bazl juhdi, wajen bayar da himma ta ƙoƙari na, alkulaili, wanda yake ɗan kaɗan kaɗan da kaɗan, gana wanda bai zama kamala ba, ai fala kamalu illa lillah. An gane ko? Wa fahami da'if, da kuma rauni fahimta ta mai rauni, listikmal, wajen kammalawa, ba'd ma ra'aitu, sashen abin da ni gani da idona, min naqasin, na tawaya, aminan an yatahali, ina guri wannan ya zama sauƙi ne gare ni, aw li gairi, ko ga wani na, min albahisi, daga cikin masu bahasi, masu bincike, an yadifu, su kara, aw yazidu, ko su kara, fi tanqihi ma yajidunahu, wajen tsaftace abin da suka tarat, min khata'in aw taqsir, na kuskure ko gajatawa ko gajiyawa. Wannan shine tawadu'u mai kyau. Kuma ta yi abin da shi ya gani ya yi gyare-gyare, wani in ya biyo baya a cikin nashi aiki shi ba ya ga wata kafa. Dama haka musulunci yake, a takatufa ake yi, babu mutum ɗaya da zai iya ɗaukar nauyin musulunci shi kadai, dole sai kowa ya ba da kafaɗarsa, kamar yadda ake ɗaukar jinka. Yawwa, an yi jinka sai an taru, sai a ɗaga, sai a ɗora akan ɗaki. To musulunci haka yake, kai ka kawo ka ba da taka himma, wannan ya ba da tashi himma, a yi abin da za a iya yi don musulunci ya ci gaba. Allah ya samu iya. Malace sa'ilan lillahi ta'ala, ina roƙon Allah madaukakin sarki, an ya taqabbala a'malana, ya karɓi ayyukan da muka aiwatar, wa yaj'alaha khalisatan liwajhihi al-karim, ya sanya ta tsintsa domin neman yardarsa. Warajiyan mimman yajidu fihi khata'an, ya ce kuma ina fata ga duk wanda ya tarar da kuskure a cikin abin da na rubuta ni gyara akai, an yansahani bi istidrakihi, yayi man nasiha wajen riskuwar abin da ya riska da kuskuren.
Aw ya takarramu mashkuran, ko kuma ya mutunta yana mai godiya, ina mai godiya bi tasihihi, wajen gyaran da yayi, aw ya nabbahani ilaihi, ko fadakar da ni da ya zuwa gare sa. Allah ta'ala ya amsa mana. To yanzu sai ce amali fil kitab. Bayan ya gabatar da mukaddima, yanzu zai faɗi aikin da ya a littafin ne. Allah ta'ala ya musa rahama. Eh, bayan Allah ke. Allah ya ji kansu, Allah ba mu ikon koyi da su. Da haka a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai idan daga Allah ne subhanahu ta'ala, muna fatan Allah ya amfanar da mu da abin da muka faɗa daidai. Wanda muka yi tuntuɓin harshe wajen fassara ko karantawa, mahallin zai ɗauki kowane. Muna fatan Allah ya shafi kuskuren daga cikin zukatanmu da duk wanda ya saurare mu ba. Mu ma muna fatan faɗakarwa. Yawa, mun faɗa ba daidai ba, kuskure wajen lafazi ko bayani, kuma muna neman faɗakarwa insha Allah gare mu. Gare muke mu karɓi faɗakarwa, duk mai faɗakarwa. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.